Yan uwa musulmi, ni Baba Gana Kyari, a matsayin na ƙaramin almajiri, ba na ƙalubalantan wata ko wani. I have no challenge anybody. Wa inna ma duk abin da zama ba daidai ba ne, to mukan faɗakar da al'umma musulmi, domin tafsirin ma faɗakarwa ne. In kuma abu ya yi kyau, za mu ƙara cewa to wannan abun fa ya yi kyau, wannan motsi ya yi daidai, don a ƙara himma. Taba mutuncin malamai taba mutuncin addinin Musulunci ne, wannan tabbas. Taba mutuncin malamai taba mutuncin annabawa ne da manzanni. Don menene? Al'ulama'u warasatul anbiya, kuma malamai magadan annabawa ne. Su aka barwa isar da saƙon manzanci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekaru 23 yana yi, ya bar wa khulafa'ur rashidin. Khulafa'ur rashidin ɗaya bayan ɗaya sun gama iya shekaru da watanni da Allah ya ɗeba musu, sun koma ga ubangijinsu, suna isar da wannan aiki na saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan gushewan khulafa'ur rashidin, tabi'in suka karɓa, su ne waɗanda suka maye gurbin khulafa'ur rashidin. Bayan manya-manyan sahabbai da sauran sahabbai waɗanda ba khulafa'ur rashidin ba sun yi iya su sun tafi, tabi'in suka karɓa. Yanzu ma wanda zai ce mun me tabi'in? Su ne waɗanda ba sahabbai ba, amma kuma sun ga sahabbansu, waɗansu ma ba su ga sahabban ba. Tabi'in tabi'ina ila yaumina haza, har zuwa wannan lokacinmu na yau. To aka bar wa tabligu risala, jama'a? Al ulama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi malamai ƙwarai da gaske a cikin al'ummansa. Hatta yabon da Allah yawa malamai, ba za mu gushe da wannan yabo ba. Muna fata manya-manyan malumanmu da mu makanana, Allah ya shigar da mu ciki. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wannan aya ce umumiyan akan malamai masu isar da saƙo na tablighur risala a fannoni daban-daban. Allah ya yabe su, ya kusantar da su zuwa gare shi, don abin sani kawai masu tsoron Allah, masu takatsantsan da al'amarin Allah, su ne malamai. Haka Allah ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To kun ga in an taɓa malamai, tabbas wallahi an soki mutunci na annabawa da manzanni ne, domin su ne magadansu, su ne suke isar da saƙon Alkur'ani da saƙon addinin Musulunci ala wajihil ardi kafatan ila yawmil qiyamati. Jama'a, haka ne? To ashe ko in an taɓa malami, an taɓa addini. In ba dai kai malami ko kai almajiri a cikin zuciyanka akwai tsatsa na hassada, akwai tsatsa na kyashi, akwai tsatsa na ƙijuna, in ba irin wa'annan ba, to duk mutumin da aka soki malami yana dariya, ka ba shi guri ya wuce, ba mutumin arziki ba ne. Malamin nan na garinku ne, sa'anka ne, saranka ne, na gaba da kai ne, na ƙasa da kai ne, yarenka ne, ba yaren, in dai malami na addinin Musulunci an soki mutuncinsa ko an taɓa mutuncinsa, har kana dariya, har kana kwaikwayawa, kai ba mutumin kirki ba ne. Don menene? Ka dubi waɗanda ba mu ba mana, Kiristoci a Najeriya, ɗayansu aka taba, za ka ji daga dukkan gidajen talabijin da rediyo da jaridu iya iyawan za su yi su kare. Mu me ya same mu ne? Duk musiban duniya a Najeriyance, za ka ce kusan Allah ya tattara ma ya baiwa musulman arewa ne, duk musiba. Saboda haka waɗanda suka kalubalanci Profesa Hafiz Quran, alimu fi dinillahi, Profesa Ali Pantami, muna tur da su. Abin da suke nufinsa na sharri da baƙin ciki da mummunan kwatancin nan, wayannan mata ne ko maza ne, Allah ka maida musu kansu. Allah ka kare mana Profesa Ali Pantami, Allah kai mana kariya.
Amin.
Wallahi summa tallahi, mu musulmai da ya kamata ya zamanto mana izina, abin alfahari, Federal Executive Council wanda a sanin mu ba a taba yi ba, Federal Executive Council na retired late President, shugaban kasa Buhari, Pantami yana daga cikinsu. Kuma duk duniya sai da suka taru suna kallonsa lokacin da ake screening nashi a National Assembly ranar tantance ministoci. Ba wanda yake so ya ga yaya Pantami zai kaye. Duk Najeriya ba zan cirewa kowa hula ba, in Turanci ne ba kai saka ci gyaransa ba, sai da tuntube dan adam. Kuma abin da yake da shi kai dan boko baka da shi, Alkur'ani yake da shi. Kun ga wannan da ya kamata mu musulmai na arewacin Najeriya musamman, wallahi matanmu da mazanmu, ya kamata mu jinjina wa bawan Allah nan. Mu abin alfahari ne, ya cire mana kitse a wuta, domin duk abin da ka kawo na duniya a gun Ali Pantami, in ba ku yi daidai ba zai gaba da kai. Wannan ai abin alfahari ne. To amma yau masu zaginsa, masu kushe masa, wallahi musulmai ne, yan arewa ne. Kai in baka sani ba, mu mun sani, don muna da shaidu a hannu ne. To wannan abin kunya ne wallahi. We are slapping our face, muna marin fuskar mu ne, abin kunya ne wallahi. Hafizin Alkur'ani izu 60, dan boko rikekke wanda a waje ma ana neman sa. Amma ku musulmai da kuke tutiya da musulunci, wannan ɗanku ne, kabilanku ne, yarenku ne, a shiyanku na arewa maso gabas yake, hafizin Alkur'ani ne, malamin addini ne, amma kun zo kuna kushe masa, abin kunya ne da gare ku. Mu dai ba da mu ba. Kuma duk masu yin haka, Allah ka maida musu niyansu.
Amin.
Ya Allah, Professor Ali Pantami, Allah ka kare mana mutuncin wannan bawa.
Amin.
Allah ka kare mana mutuncinsa da darajansa.
Amin.
Wannan Alkur'ani yake ɗauke da shi, Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare shi da Alkur'ani mai girma.
Amin.
Wayannan mutane da suke sa shi gaba ba gaira ba dalili, sunan su musulmai ne, in masu ganewa ne Allah ka ganar da su.
Amin.
In ba masu ganewa ba, manufan da suke wa Ali Pantami, Allah ka maida musu a kansu.
Amin.
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Sallu ala nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin.